Na kan annabi yana rayu ba wanda ya sai democracy. Kuma ma yin wannan misalin da annabi sallallahu alaihi wasallam, to gaskiya reni ne ni a fahimta ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rashin sanin darajarsa.
Ɗaya daga cikin manyan malaman Kano, Sheikh Barista Ishaq, ya mayar da zazzafin martani zuwa ga ɗan jaridan nan Bulama Bukarti bisa maganganun da ya game da shigan malamai siyasa, a inda shi ɗan jaridan ya soki shigan malamai siyasa da kuma tsoma baki kan harkan wato ainihin siyasa da kuma karkata zuwa ga wasu ɓangarori na 'yan siyasa, a inda yake ganin cewa ya kamata malamai su zama kamar iyaye ne ta fuskan kowa nasu ne, ba batun maganar sa karkata zuwa ga wani ɓangare ba. A inda babban malamin Sheikh Barista Ishaq yake ganin kuskure cikin jawabin wato ainihin wannan wato ainihin jarida, a inda ya bayyana kuskurensa a matsayin cewa shi Bulama Bukarti ɗin ya faɗa cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan annabi zai da duniya, waye zai zaɓa a cikin wato ainihin 'yan siyasa, a inda Sheikh Barista Ishaq yake ganin kuskure ne kwatanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wannan misali, a inda yake cewa idan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na a duniya da ba za a yi demokradiyya ba. A inda malami yake ganin cewa wato malami yana da yancin shiga siyasa kuma yana da yancin damawa, bai kamata wato mutane su daga ganin cewa malamai ba su da ta cewa ko kuma ganin dama ko ra'ayi cikin abin da ya shafi harkar siyasa ba. To lamarin dai abin da ya shafi shiga malamai siyasa a wannan kasan abu ne wanda ya daɗe yana shan suka. Amma dai kafin ba zan ɓata lokaci ba, zan baku da wato ainihin jawabin Sheikh Barista Ishaq domin ku je kunnan ku irin jawabin da ya yi da kuma martanin da ya zuwa ga wannan ɗan jarida wato ainihin Sheikh wato Bulama Bukarti.
Da waɗansu 'yan jarida guda biyu idan suka zo shubuha kawai suke kawowa, amma shi ɗaya lauyan ya yi magana da ya kamata ne mata raddi. Dalili, na san shi mutumin kirki ne, mutum ne mai addini. Lokacin muna jami'a ya riga ni gama jami'a da shekara ɗaya, amma mun yi coursework na masters tare, shine Bulama Bukarti. Mutumin kirki ne mai addini, duk inda ake son taimakon addini za ga Bulama Bukarti a gurin. Duk lokacin da za a taimaki wani bawan Allah za ga Bulama Bukarti a gurin. Da haka na san shi har ma gama rayuwa a jami'a. To amma sai wata magana, maganar da ya shine sai yake cewa malaman da suke cewa haƙƙinsu ne su yi siyasa, ai musu tambaya, wai idan annabi sai salama yana raye, wai annabi sai salama wai zai bi Atiku ko ya bi Tinubu, ko kuma annabi zai yi PDP ko APC ko wata jam'iyya ta daban? To in dai annabi ba zai ba, to bai kamata malamai su ba. Sai na ce kaga wannan bai fahimta ba, kuma duk da yana da ilimin addini. Abin da bai fahimta ba shine na farko, idan annabi sai salama har Allah ya kaddara yana wannan duniyar, wallahi tallahi da yanzu annabi ya gyara ta ana shari'ar musulunci. Abu na farko da ya kamata ya gane kenan. Sannan abu na biyu, matsayin annabi sai salama ni a iya fahimta ta ya fi ƙarfin ya rayu da mutanen da suke rayuwa a yanzu, domin mutanen da ya rayu da su ba irinmu ba ne. Na kan annabi yana rayu ba wanda ya sai democracy. Kuma ma yin wannan misalin da annabi sallallahu alaihi wasallam, to gaskiya reni ne ni a fahimta ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rashin sanin darajarsa. Raini ne, raini ne ga annabi sallallahu alaihi. Dan manzon sallama ya fi ƙarfin wannan demokratiyyar da ake yi. Shi da yana nan da yanzu duk yan demokratiyyar sun bi shi, dan arna ma sun tabbatar da cewa da manzon sallama yana raye, akwai baturen da ya faɗi wannan, aka ba shi kofin shayi, kafin ya gama shanye wannan shayin ya warware matsalar duniya. Da Allah muna gane ha? To sai ya faɗi wannan maganar. Sannan kuma game da maganar siyasan malamai, kar ku yadda a ringa wasa da hankalinku. Najeriya tana amfani da constitution, shine grand norm nata. Constitution ne. A shi kansa section 1 na 1999 constitution ya fito fili ya faɗa duk wani doka da ta ci karo da wani provision na wannan constitution da muke da shi, wannan dokar is null and void. To in ka je chapter 4 na 1999 constitution, wannan chapter 4 din sai ya ba wa duk wani ɗan Najeriya damar ya yi jonin wasu yi siyasa su ko ya yi tasa. Duk wani ɗan Najeriya har malami, duk wanda yake so ya APC ko PDP ko NNPP a matsayinsa na malami ya je yi. Duk wanda kuma tasa zai kafa shi ma ya bata suna ya je ya yi. Constitution ya yarda da wannan.
To amma abin da ban sani ba ga Bulama Bukarti shine wannan provision ɗin da yake cikin section 4 a section 40 na chapter 4 na 1999 Constitution, sun akwai wata doka da ta cire malamai ta ce ban da su? In ba wannan dokar da ta cire malamai, ashe ba laifi ba ne su exercising right ɗinsu wanda constitution ya ba su a matsayinsu na 'yan ƙasa cikakku 'yan Najeriya. Sannan sai ya faɗi wani abu na biyu, wai idan malami ya fito ya ce a zaɓuwa ne, wai idan 'yan siyasa suka ci mai mutunci, wai kar ya ce an taɓa addini. Ai ba wani malami da zai zo ya shige magana akan siyasa wai ya ce wai in an taɓa shi kuma addini aka taɓa. A'a, shi aka taɓa. Shine abu na farko. Sannan kuma yanzu ya halatta dama mutum ya zo yana exercising right ɗinsa na constitution, wani ya ci mutuncin sai ya zage shi? Akwai wannan dokar a Najeriya? Da haka freedom of speech yana da limitation. Duk wani provision da ka sani na fundamental right, to section 45 na 1999 Constitution ya yi restricting wannan, da haka yana da limitation.
Wannan shine ɗan takaitaccen jawabin Sheikh Barista Ishaq game da abin da ya shafi shiga malamai siyasa. To, lamarin abin da ya shafi ƙasarmu na Najeriya, mutane da dama suna ganin kyamatar da kyamatuwar malamai shiga harkar siyasa. Da daga cikin dalilan da mutane suke kafa hujja a kai shine ganin cewa siyasa ba ta da alaƙa da mutanen kirki, domin kuwa ana ɗaukar cewa sharuɗan shiga siyasa da farko akwai munafinci, na biyu akwai cin amana, na uku akwai ƙarya, na huɗu akwai saɓa alƙawari. Dukkan wa'innan suna daga cikin rukunan siyasa, a inda mutane suke ganin cewa to in dai har siyasa haka take, to lalle akwai yiwuwar malamai fitaccen sai iya zubewa ta hanyar ƙarya da kuma saɓa alƙawari kamar yadda wato ainihin siyasa ta gada. A yadda su kuma ɓangarori na abin da ya shafi addini daga ɓangarorin malaman suna ganin cewa ai dalilin ma da yasa aka halasta siyasa a ƙasar shine malamai su shiga su gyara, ko kuma ma abota addini da sani ya kamata su shiga cikin ta su gyara, saboda ba dan ta halatta ba. Domin asali abin da Allah ya dora mu akai mu musulmai shine mai shari'ar addinin mu tare da hukunci da Alkur'ani mai girma. To amma kasantuwa an samu hali a cikin juyin juya hali, to dole muka karɓi demokuraɗiyya a wannan ƙasar, to kuma sai aka halasta ta ta hanya a shiga a gyara a cikin ta. To idan har malamai ba su shiga cikin ta ba, ta taya za a yi a gyaran? Wannan ya zama saiwa to akwai babban matsala cikin wannan lamari. A kwanaki wato ainihin Sheikh Aminu Daurawa ya taɓa yin martani game da irin wannan matsala, inda ya nuna kuskuren mutane na wato kyamatar da malamai su shiga siyasa, a inda yake cewa su da suke halasta wa kan shiga siyasan waya halasta masu, su kuma malamai waya haramta masu? Me yasa su suke ganin cewa ya halasta gare su kuma malamai bai halasta gare su ba? A yayin da da dama ana fatan samun shugabanni na gari domin kawo ƙarshen zalunci da kuma ɗiban dukiyan al'umma, to kun ce kuma kan malamai da kuma ma'abota kirki su shiga harkar siyasa da mutuncin zai zube, shikenan an dinga barin mutanen banza kenan ana Allah wadai da su suna zama shugabanni a Najeriya. Wannan yana daga cikin abubuwan da ake ganin cewa kuskure ne da mutane suka fahimta. To amma wasu na ganin cewa abin da ya fi dacewa ga malami idan yana son ya siyasa da gaske, to shine kar ya zama wato ainihin dan amshi a cikin siyasar, ma'ana shi ma ya fito ya tsaya takara domin ganin ya kato wa al'umma haƙƙi ko kuma tabbatar da zaman lafiya da wato ainihin abubuwa wanda za su zama ci gaba ne ga al'umma a ƙasa. Amma batun magana a je a raɓe jikin wani ɗan siyasa ana ba shi goyon baya, yayin da shi ɗin jahili ne kuma bai san addini ba, kuma malamai sun zo sun tsaya an tare a gindinsa suna goya masa baya, yana masa umarni suna bi, sannan suna zuwa suna karɓan kuɗaɗe a hannunsu, suna wato ainihin kaskantar da kansu da ilimin da Allah ya masu da kuma kimar da Allah ya masu na rigar malanta. Wannan yasa wasu suke ganin cewa akwai kurakurai cikin lamarin ta fuskan wani malami ya zama ɗan amshin ɗan siyasa ko kuma ɗan yaron ɗan siyasa da zai riƙa kare masa muradansa domin tabbatar da mulkinsa da kuma wato ainihin jagorancinsa. Wannan yasa wasu da dama suke suka game da wannan. Domin kuwa Sheikh Daurawa ya kawo misali da irin Malam Ibrahim Khalil kan cewa ai ra'ayi ne gare shi na abin da ya shafi shiga siyasa, domin har yayi takarar gwamna a wannan jiha. Da haka ake ganin cewa babu laifi malamin shi ma malamai su fito su shiga wannan harkar, domin idan sun shiga harkar siyasan ana iya samun gyara. To da dama dai mutane dai har zuwa yau dai ba a gama wayewa batun magana cewa malamai mu ko kuma waɗanda suke da alaka da addini ba su shiga siyasa ba. Kullum abin da muka fi buri shine mutanen banza su zamanto sun karɓi wato ainihin jagoranci. A sa'an nan ne za mu fito mai ta kuka muna cewa malamai ya kamata su yi magana, a yayin da su kuma malamai suka yi magana ba lalle ba ne a saurare su. To shi yasa lamarin da yana daga cikin abin da ake ganin cewa ya kawo koma baya a harkar siyasar Najeriya. Dole in ana son gyara to a bar waɗanda suke da alaka da addini da riƙon amana da gaskiya su shiga harkar nan domin kawo gyara Domin kuma bayar da dama ga addini da kuma al'umma su zauna lafiya, saboda kawar da wanda ba su da.